Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.
Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa dai shiri ne wanda ke tattaunawa da ƙwararru a fannoni daban-daban domin tattauna akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma shiri ne wanda yake zo muku a gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke nan Abuja, Katsina, Sokoto da birnin Kebbi, har ma da Vision FM da ke Kano, Kaduna da kuma jihar Zamfara da kuma jihar Gombe da jihar Kebbi. A yau a cikin shirin namu kuwa, wanda ni Amin Ɗahiru zan kawo muku, muna tare ne da wani jigo a jam'iyyar APC, wato Sule Dudu Kofar Marusa, inda za mu abubuwa dama da ya shafi tsarin demokuraɗiyyar ƙasa da kuma irin yanayin ingancin zaɓe da ya kamata a ce an gudanar a wannan shekara ta 2023, kamar yadda ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi alkawarin aiwatarwa, da kuma irin tsarin al'amura da dama da ya shafi ita kanta demokuraɗiyyar, da kuma yadda su kansu jam'iyyun Najeriya suke gudanar da yaƙin neman zaɓen su, da kuma yadda ya kamata sha'anin yaƙin neman zaɓe da kuma zaɓen ya kamata ya kasance. To a yau dai ma tare da wato jigo a jam'iyyar APC, kamar na gaya muku, wato Sule Dudu Kofar Marusa, wanda da shine zamu duba batutuwa da dama da ya shafi tsarin na demokuraɗiyyar tamu a wannan lokaci. To Sule Dudu, barka da kasance da wannan ɓangare.
To jama'a, assalamu alaikum.
To Sule, idan muka fara batun abin da ya shafi ta kanta demokuraɗiyyar Najeriya, mutane da yawa suna ganin ai wannan karan za a yi cewa wato Najeriya a yi mata san barka, sakamakon ko yadda aka samu dogon lokaci ana tafiyar da tsarin demokuraɗiyya ba tare da fuskantar kutse daga ɓangaren sojoji ba, wanda yake abubuwan da suka dinga faruwa kenan a baya. Amma yanzu kan an kwashe kusan shekaru 23 ko ma fiye da haka ana cikin tsarin demokuraɗiyya tsantsa. To kamun mu je ga sha'anin harkar yaƙin neman zaɓe da kuma yanayin yadda jihohi suke tafiyar da sha'anin harkar siyasar tasu, za mu so mu ji wani tsokaci za ka yi mana akan yanayin tsayuwar demokuraɗiyyar ƙasa a yanzu.
To alhamdulillah, gaskiya Najeriya sai mu ce muna alfahari da samun wannan dama, domin babbar dama ce muka samu. A ce yau an waye gari 2023 ta shigo, an fara yaƙin neman zaɓe wurare da dama, kuma muna kallon yadda jam'iyyu da dama ke haɗuwa cikin cunkoso kuma a rabu lafiya ba tare da hayaniya ba. A jihar Katsina mun ga irin yadda ta kasance. Za ku ga convoy na ɗan takara jam'iyyar PDP ko na APC ya taho, kuma cikin ikon Allah za ka ga sun rabu lahiya ba tare da faɗa a tsakaninsu ba. Za ka ga wani gidan da wani gidan, wani ya liƙa na APC, wani ya liƙa PDP, kuma mu same su a haka lafiya lau. A da hakan ba zai yiwu ba. Duk inda ka sa abin jam'iyya ka wuto garin da aka ce wata jam'iyya ke kamfen, ba za ka iya shiga garin lafiya ba, ba za ka iya hita lafiya ba. Kaga a nan ni a hangena kahuwar demokaradiyya ta kawo haka, domin inda bata kahu ba hakan ba zai kasance ba. In koma na biyu ɓangaren da ka tambaye ni kan magana cewa kan jami'an tsaro. Jami'an tsaro in suna shiga cikin hulɗar siyasa shine ake yi ma ita demokaradiyya karan tsaye. To amma yanzu duk mutumin da ke cikin Najeriya yana kallon yanda jami'an tsaro suka janye jikinsu daga rigingimun siyasa ko na zaɓe na siyasa ƙasar nan. A da jami'in tsaro za ka ga an taho da shi, shi zai bugi talaka ya faski motarka sabida wani mai gidan shi zai taho ko wata jam'iyya da yake goyon baya. Amma yanzu alhamdulillah a faɗin ƙasar nan dai har yanzu da aka fara yaƙin neman zaɓe babu inda na ga irin wannan. Kaga shi ma nasara ce aka samu ta demokaradiyya, saɓanin wanda muke gani a baya. Dukkan inda ka tafi za ka iske soja, za ka iske ɗan sanda, za ka iske police da sauransu.
Duk in ka taho da wani abubuwa waɗanda suka shahi jam'iyya, zai baka ka wuce ba tare da tsangwama ba ko takura ma da sauransu. Wa'anda ni shine nake kallo, idan har zaka takura ma wa'in ana yi ma demokaradiyya karan tsaye ko tsawatawa a tirsasa ma talaka dole sai ka yi kaza. Amma yanzu lokaci ya wanda za ka ga sun janye kayansu daga jikin wannan abubuwa da suka riƙa faruwa a shekarun baya a siyasunmu da suka faru a ƙasar nan. Muna gani a jihar Neja, na ga irin haka ta faru. A jihata ta Katsina na ga irin haka ta faru a Funtuwa. Idan na taho nan jihar Kaduna a kawo ni na ga irin wannan a shekarun baya 2015, irin wannan za ka ga sojoji na musguna ma in dai har ba jam'iyyar PDP kake ba. Amma sai aka samu lokaci wanda za ka ga lokacin da aka canza ma gwamnatin suke murna, suke farin ciki. Yanzu kuma an waye gari duka za ka ga sun zame, ba abin da ya dame su da wa'in jam'iyya da wa'in jam'iyya. Ina ganin wannan nasara ce ga ita demokaradiyya ta Najeriya.
To misali, idan muka duba yanayin yadda tsarin dimokuraɗiyya tun da aka dawo, wato 1999, za mu cewa aka dawo tsarin dimokuraɗiyya gadan-gadan. Wasu na kallon abin kamar babu wani ci gaba da aka samu, amma kuma wasu na ganin akwai ci gaba. Misali, kamar yadda kai maka kawo wasu abubuwan da ya shafi ci gaban da kake ganin cewa suna daga cikin abubuwan, wato ribar da aka samu da wannan dimokuraɗiyya. To idan muka ɗauki irin alƙawarukan da aka sha yi wa 'yan Najeriya, musamman mun san kowace gwamnati za ta dawo da nata. Idan muka fara tun lokacin 1999, an zaɓi gwamnatin PDP, wato Olusegun Obasanjo shi aka zaɓa shugaban ƙasa, kuma za ga yau mafi kusan mafi rinjaye za ga dai kusan yan PDP aka zaɓa a gwamnoni ma. To a wannan lokacin sun zo da tsare-tsare wanda yake suna ganin shine manufofin da za su yi, kuma sun kwashe kusan shekaru 8 suna wannan mulki na Najeriya. Wasu na ganin cewa kamar ya kasance ta bar baya da kura, saboda abubuwan da ya kamata ce an cimma ba kai ga nasararsu ba, musamman kan ɓangaren wutar lantarki da ake gana ya kamata ce an samu. A wancan lokacin batun yaƙi da cin hanci ma babu shi, tunda dama su ba su zo da wannan manufar ba. Sannan kuma abin da ya shafi wato ƙalubalen tsaro, su sun yi sa'a a lokacin wato Najeriya tana cikin kwanciyar hankali, babu wannan matsala, kuma tattalin arziki lafiya lau yake, domin ba a shiga cikin tawayar tattalin arziki ba. Lokacin kuma da marigayi Umaru Musa Yar'adua ya zo da manufofi guda bakwai, cikin ikon Allah kuma sai bai yi wato yawancin kwana ba, za a iya cewa har a kai ga aiwatar da wannan manufofi. Shi ma Olusegun Obasanjo ya zo nashi, mutane sun ga irin taɓarɓarar tsaro da aka samu. To shi kuma Olusegun Oba, wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo, sai ta zo da kuma nata tsare-tsaren, ta ma nata manufofin, za ta yaƙi cin hanci, za ta wato ta tabbata an za ta samar da tsaro, za ta farfaɗo tattalin arziki, duk wannan abubuwa. To amma suna ganin kamar duk dai ci baya ne na mai haƙar rijiya. Wani irin ƙarin haske za ka yi mana game da wannan gwamnatocin da aka yi daki daki zuwa yanzu?
To alhamdulillah, magana in fara da magana cin hanci da rashawa. Magana cin hanci da rashawa, a gwamnatocin baya ba mu san inda ake tuhumar tsohon gwamna ba, a kai shi kotu har a kai shi prison a riƙe da zargi kan irin waɗannan. Sai wannan gwamnatin ta Janar Muhammadu Buhari, an riƙe gwamnan jihar Katsina, an kai shi EFCC, har yanzu ina ga a yau ma jiha ta ya ziyarci kotu kan shari'a ta badakala biliyoyin kuɗi. Idan muka ta yi Jigawa, gwamnan su wanda ya bari an riƙe shi ya zanna habursuna sanadiyar cin hanci da rashawa da ake zargin gwamnatin shi. Idan muka dawo jihar Kaduna, tsohon gwamnan su Ramalan Yero shi ma ya fuskanci irin wannan kalubalen. To kaga a nan yin hange nasara ce babba, ko da ɗaya aka samu, ƙila za a samu na biyu gaba, har a samu na uku. A gwamnatocin baya ban ga inda aka samu wani tsohon gwamna da ake tuhuma ba har aka ce ga ya can an kai shi kotu gaban kuliya yana shari'a kan kare kai ne ta yadda aka ya mallaka ma kai ne wa'annan kuɗin na jihar da ya gama gwamnati a wa'annan shekarun.
Amma Kamun mi nisa a nan, kusan ban tare numfashin ka, zan iya cewa kusan wannan gwamnatin da ka mana misali, wasu sun je prison, wasu kuma ana tuhumar su, wasu ma har suna zuwa kotu kai har yanzu, kusan duk gwamnoni ne na jam'iyyar adawa. To baka tunanin za ka kamar ita kanta wannan gwamnatin kusan tana sa ido ne ko kuma tana neman ta musguna masu yan adawa ne, tunda ba zai yiwu a ce su ita ma gwamnonin da take wasu jam'iyyu wato ba a same ta da irin wannan rashawa ba?
Ba musguna nake kallon shi ba. Shi wanda ya tafi makaranta yau, sadda ya dawo zai gamu da wani zaya. Shi kuma wanda zaya ƙoƙari ne in ya je ya ga me wance ya yi kuma me ya ɗauko a makarantar sadda ya baro ta. To haske ne aka ba gwamnonin APC da ke mulki yanzu.
Wa'in gwamnonin da suke tuhuma, suke kalubalanta da kuɗaɗe a gaban shari'a, a gaban kuliya da kotuttuka a faɗin ƙasar nan na zargin su. To su ma su sani waɗanda za su gaje su, kuma mu kanmu muna fata su ma su tuhumu wa'ancan, sabida an hwaro. To in Allah ya da ƙarshen za ta yi kyau. Babu dalilin da mutum zai gama gwamna shekara 8 yana ansa albashi, cin shi da sha, ɗiyan shi ya hidda su waje da sauransu, duk abin da zai yi da dukiyar al'umma zai yi. Sannan akwai kuɗaɗen wanda ake hidda a jiha daga inda gwamna ya lafci jiha, yana hita daga jiha ko ɗaurin aure zai ya dawo, za a ga ana hidda wajen naira miliyan 8. Idan jirgi ya hau daga jiha ta ya taho Abuja ko ya ce wani wuri, a kuɗaɗen jiha ake iba miliyoyin kuɗi a wannan tahiye-tahiyen. Sai kuma a ce ya gama gwamna ya ibi kuɗin al'umma, a ce su kuma su ƙyale shi don yana jam'iyyar ta APC, ko don shi ne ya sai man fom na tiket na takara, ko shi ne ya sa na zamo ɗan takara. Idan har da gaske ake cin hanci da rashin wannan ya kashe za a yi. Duk gwamnan da ke jam'iyyar APC muna so lokacin da zai hannun over ya sanar da wanda ya ba, ko da ɗan shi ne, idan ya ga inda ya almundahana ya yi ƙoƙarin yadda za a yi ya bayyana ma duniya domin ya maido wannan abun. Ai ba wata manufa ba ce ba tasu, suna hangen sun tozarta na jam'iyyar PDP, su kuma shi yasa suka yi ƙaƙa da gida da tsiyaye sun kawo wa'anda mamadinsu ne. To don ka kawo mutum yana mamadinka, in Allah da Najeriya mu muna tunanin cewa gwamnonin nan ba za su yadda ba cewa dan ni na turo ka ka gaje ni kai sakaci da dukiyar al'umma, amana ce al'umma suka baka. Kamar jihata muna da mutum miliyan 7.2, sai a ce irin waɗannan mutanen yau Aminu Bello Masari ya gama ya kawo wani, ka kaddara ya zama gwamna, sai a ce lokacin da Aminu Bello Masari ya ce an bi akwai kuɗaɗen da aka rasa a faɗin jihar, sai a sa mai ido a ƙyale shi. Shi yasa dalilin da suke tsaye da 'yan takarkaru kenan. Ya kamata al'ummar Najeriya su sa ido da ƙungiyoyi su gane cewa dukkan gwamnan da yau ake zargi da almundahana su shiga cikin lamarin, a tasa gaba, a te kotu, a tabbatar da gaskiyar lamarin kamar yadda aka tabbatar da wa'in gwamnoni na jam'iyyar PDP. Wannan shine fatanmu ga wannan gwamnatin ta APC, domin su suka furta za su yaƙi cin hanci da rashawa. Ko da da yawa akwai waɗanda zaka ga an samu wani da kashi a gindinsu, amma kaga an yi dodorido an rishe, an kasa bayyana ma al'umma, sai dai ka riƙa jin abun ga al'umma. To al'umma na sane suna kallo.
Sai idan muka ta ɓangaren tsaro kuma fa, me yasa ita duka kusan gwamnatocin, duk da cewa dai kamar na faɗa da farko, wato zamanin Olusegun Obasanjo babu wannan matsalar ta tsaro, kusan abubuwan ya fara shigowa ne wato kusan a gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan da ta riga ta shuɗe, daga nan ne ma aka san matsalar tsaro a kusan sassa da yawa. Ta wani ɓangare kuma suna ganin ma kamar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari abubuwa ma ƙara taɓarɓarewa suka yi. Kana ganin me yasa aka kasa shawo kan wannan matsalar ta tsaro duk da irin alƙawarkan da aka yi ta kuma?
Gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ba kasa ta ba, ta yi ƙoƙari. Gwamnatin Jonathan ta ban mu da gado na taɓarɓarewar tsaro, domin akwai jihohi kusan 7 zuwa 8, akwai lokal government kusan 17 waɗanda jam'iyyar APC ta anshi mulki. Waɗannan jihohin local government ɗinsu suna hannun 'yan ta'adda, ana ta'addanci da Boko Haram. Amma yanzu a Najeriya sai ɓalɓashinsu ake ji. Mutumin da ke yo dinga mutum sama da 100 kaza da motocin yaƙi da bindigu kamar soja za yaƙi, su zo su iske ƙaramar hukuma su toya ta, su falma 'yan garin, su kashe su, su kwashe dukiyansu, su kwasa su hita, ba a kashe ko guda, ba a kama ko guda. Yau an waye gari sai dai ka ji uku biyu sun yi kukan kururuwa sun hito daga harabar daji, kuma ka ji cikin ikon Allah sojoji sun far masu sun hallaka su. Ina ganin wannan nasara ce da ya kamata mutum ya kalli jam'iyyar APC ya jinjina mata, ya gode mata a wannan matakin. Harabar daji kuma ka ji cikin ikon Allah sojoji sun far masu sun hallaka su. Ina ganin wannan nasara ce da ya kamata mutum ya kalli jam'iyyar APC ya jinjina mata, ya gode mata a wannan matakin.
Yanzu idan muka duba kuma batun abin da ya shafi ta kanta dimokuraɗiyyar tsantsa zuwa yanzu, wani irin maki za ka baiwa yanayin su kansu jam'iyyun siyasa da kuma ita kanta gwamnatin Najeriya a game da irin tsarin take ɗauka wajen shirya zaɓe da ake shirin gudanarwa a wannan shekara da muke ciki, irin matakan da ake ɗauka yanzu, kana kai ka gamsu da irin tsare-tsaren da kuma yadda ake tafiyar da al'amura ita kanta hukumar zaɓen?
To alhamdulillah, gaskiya na gamsu da al'amuran hukumar zaɓe. Sannan na gamsu da ita gwamnatin tarayya da take ƙoƙari na aiwatar da yadda za a yi zaɓe. Domin ai an yi primary election a idon duniya, kowa na kallo. Ana zargin fadar shugaban ƙasa tana da ɗan takara
A lokacin da aka yi
a lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani. Amma gwamnoninmu musamman na arewa suka koma suka yi hijacking ɗin delegate ɗin nan domin wata manufa tasu. Suka kawo delegate ɗinsu suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Idan ka har da gaske waɗannan gwamnonin da suka zo suka kawo aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, kaga a ɓangaren gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari wurin ba da gudunmuwa kan haka, domin yunƙurin da ta yi ta kasa achieving ga haka, mu ina gani nasara ce ga ɗan Najeriya. Da ta yi achieving shine abin zai ɗore, zai zamo darasi ga na gaba kada su ƙara irin haka.
Wato abin ya zama tamkar kamar
Wa'azi ne a cikin gida ba tare da ka haita waje ba nema. Kamar yadda gwamnoni ne suka waye cewa waye za su kawo wanda za su iya juya, to al'umma su kuma talaka da ke ƙauyuka zanne aka yi watsi da su, su kuma idan su ya goge kenan kan wa'in, su ma za su kalli wane ne za su iya zaɓa. Ai ka je taro an tara ma al'umma ba shine ke sa a zaɓe ka ba.
To yanzu misali, yanzu kusan za mu iya cewa jam'iyyu ne sun ba da hankalinsu ne wurin yaƙin neman zaɓe, domin ko jam'iyya ta ga ta yaya za ta lalata 'yan takaranta, sannan kuma wani irin dabaru za ta yi aiki da domin ta ga cewa ta kai ga nasara. Kuma ana ganin kamar wannan zaɓen da alamun zai sha bamban da zaɓuɓɓukan da aka yi a baya, saboda a da za ga kusan jam'iyya ɗaya ce mai ƙarfi sai kuma take bin ta dab. Amma wannan karan kuma sai ake ganin an samu wasu jam'iyyu kusan wanda suke suna da ƙarfi, duk da cewa ana akwai wanda ake ganin cewa sun fi ƙarfin, amma dai wannan karan akwai jam'iyyu masu yawa, kusan sun kai akalla ana magana kusan kamar guda huɗu, waɗanda kuma dukkan suna da ƙarfi, kuma siyasar tana neman ta zama kamar akwai ƙabilanci a cikinta. Kusan kowane ɓangare za a ga yakan ƙoƙarin nuna lalle kishin da yake so a yi ko kuma abin da ya kamata a yi a zaɓe shi. Mun ga kan ne kamar da kanta jam'iyyar Labour Party yadda take nuna cewa lallai ɗan al'ummar, wato wanda ya fito daga yankin kudu maso gabas ya kamata, wato ɗan takarar su Peter Obi. Kuma ko a nan arewa ga mu da 'yan takara kusan guda biyu ne ma, wanda ke akwai na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, kuma NNPP Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ita kuma APC ta tsaye da ɗan takara daga kudancin Najeriya, wato kudu maso yamma, Bola Ahmed Tinubu a cikin jam'iyyar APC. To sai ake ganin abin kusan kamar za a samu rabuwar kawuna ta wani ɓangare, ko kuma kabilanci zai shiga, kuma siyasar bangaranci. Amma kai ya kallaci abin?
To alhamdulillah, a yau abin da zan ƙara jaddada, al'ummar Najeriya zuwa mulkin APC su ɗauki darasussuka da dama. Jam'iyyar APC suna kamfen da cewa Muslim to Muslim, kamar yadda na ga har wasu malamai na magana. Ya kamata malamai su cire hannunsu daga cikin wa'in misalin.
Siyasa.
Idan malami zai yi magana kan siyasa, to ya aje malantai sai ya ɗau kalmar honorable ya ɗora maka ne. Amma duk malamin da ke Najeriya zai zo ya ce ma Muslim to Muslim, ka kalle shi matsayin honorable. Domin siyasar Najeriya magana take ta constitution. In ka hau constitution, waye zai tsara constitution, waye zai aiki da constitution, shine Najeriya ke nema. Amma ba magana ka ce Muslim to Muslim ba ko Kiristan to Kiristan ba, shi ba ne ba. A arewacin Najeriya 'yan takararmu guda uku su ne muka hidu: Alhaji Atiku Abubakar da Rabiu Musa Kwankwaso, guda ya shige man daga cikin waɗanda nake so ma bayani namu na arewa. Amma a arewacin Najeriya 'yan takararmu su ne za su raba ƙuri'u, domin mu arewacin Najeriya muke da ƙuri'un na zaɓe. Idan muka yi sakaci, dama duk mutumin da ke APC, musamman wanda ke arewacin Najeriya, ana kallon shi shi shahada'un APC ne. Ayyukan da ake yi gwargwado, alhamdulillah, an waro shi daga kudu, wata manufa ce mai kyau da Janar Muhammadu Buhari ke da ita. To amma al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa, sai suka ɗauko ɗan kudu misali suka ce shi za su yi. Mun tabbata shahada'u na jam'iyyar APC ba kishin yankinmu muke ba, ba kallon yankinmu muke ba, gwamnoninmu muke kallo, su muke hange, su kuma abin da suke hange me za su ansa. Yanzu a arewacin Najeriya duk in ka kalli gwamnoninmu sun gama tenuwarsu ta mulki, su ne kuma suka tsaye da yaransu suka zamo 'yan takarkaru a jam'iyyunmu.
A jihohinmu na arewa su ne za su taho su zama cabal idan yau Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Can kuma in sun waiga baya a jihohinmu, sun baro mu da yaransu. Can he abin da suke so a yi, nan sai abin da suke so a yi. In cancanta aka hanga na appointment da za a ba wani, lokacin da takardar ta zo, su ne masu yagata in ba su son ka. In suna son ka, shine za su sa sunanka haka zamo wani. Wannan ni a gani na illa ce don ina jam'iyyar APC in ce dole na jajirce sai Bola Ahmed Tinubu ya zamo shugaban ƙasar Najeriya. Ka kaddara Bola Ahmed Tinubu ma shi ne ɗan takarar da ɗan jam'iyyar APC zai tallata. A jiha ta Katsina, wa yake talla Bola Ahmed Tinubu? Wa yake son Bola Ahmed Tinubu? Kamfen ne mun je kawai a hawan bari ya shine na ake ya Tinubu, ya Tinubu, an ɗaga hannu an aje, shikenan. Da an dawo a kokowar jihar Katsina ko local government 34 da ke gare mu, babu wani mutum da zaka kalla ka ce ga wani yana tallar Tinubu ko yana yin Tinubu. Fasta ce ba mai haɗa ta da tashi. Dan kana kallon fastar tashi da ka liƙa da taka za ta ja kai ma a constituency ɗinka ko a Katsina ka faɗi.
Wato kana ganin cewa a abin da ake tunani kabilancin zai yi tasiri kina wannan zaɓen da za yi?
Ya ɗauko tasirin ma sosai, tunda ni ina APC. Ka gaya min dalilin da zai sa ina kuma ɗan arewacin Najeriya, in ba rashin lissahi nawa ba, ban ce na wani ba, a ce yau ni ne zan tafi in zaɓi Bola Ahmed Tinubu bisa ga wata hujja?
Wato kai ma wake
Dan yana jam'iyyata zan tafi in zaɓi Bola Ahmed Tinubu?
Kai ma Wake da shinkafa.
Yanzu da ake magana a jihata nake ma magana, kamfen ake yi, nike jin Sanata Ahmed Babba Kaita yana magana cewa za a hidda kuɗaɗen ƙananan hukumomi, yana zargi naira miliyan 60-60 ga local government 34. Ciyamomi za su ɗauki miliyan 20-20, za su maido miliyan 40, wai da sunan za a yi gidauniyar da za a yi wani taro na gangami na zuwan Bola Ahmed Tinubu. To ina ga Tinubu ya zama shugaban ƙasa, jihai gwamna naka ka ta yi fere da can ku ne cabal. To ina mahita take ga shi dan arewacin Najeriya? Me mako masa siyasa shi? Miye ma dalilin da ma shi dan arewa zai kalli Bola Tinubu ga matsayin wanda ya cancanta? Wace gudunmuwa zai baka a jam'iyyar in ma ita ce kake tunanin nasara? Ni ba ga nasara ba. In ka ce yau zai baka gudunmuwa ɓangaren tsaro, ai yanzu yana APC, yana cikin hanshakan masu kuɗi a Najeriya. Wasu gudunmuwa ya ba Janar Muhammadu Buhari don ya samu nasara kan matsalar tsaro? Ba yana cikin jam'iyya ake tahiya a ciwo bashin miliyoyin kuɗi ba, ko in ce biliyoyi? Yana da biliyoyin da zai iya ba ƙasa ya bashi, ya bata mana ya sa hannu ciki don a tabbatar da tsaro, ko don a tabbatar da lafiya ta al'umma, ko a tabbatar da wasu abubuwa da za su kawo ci gaba a Najeriya. Sosai kuma ɗan Najeriya wai ce wai a zaɓi Bola Tinubu domin zai zamo alkhairi ga Najeriya, zai taimaki arewacin Najeriya. Ta ina? Arewacin Najeriya da muke cikin tashin hankali na kidnapping da sauransu, wace gudunmawa Bola Ahmed Tinubu ya ba da a ɓangaren tsaro? Ina tunanin ina a jam'iyya zai iya ɗaukan maƙudan kuɗi na in sa a ɓangaren tsaron in taimaki shi Janar Muhammadu Buhari.
To misali Kana gani idan an ce za ta fi da siyasan haka, misali ɓangaranci rinka shiga, anya wannan zai haifar da mai ido ga tsarin demokuraɗiyyar kuwa?
Lalle ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin mulkin ƙasar nan ga ɗan ƙasa yake. In ɗan ƙasa ne kai, ya cancanci ka hito takara kowace kuma jam'iyya. In ka cancanta, al'umma suke kallo su zaɓe ka. To yau sai aka ce za a yi ƙabilanci don wani na ɗan kudu ko don wani na ɗan arewa. Mu 'yan arewa mun haɗa ƙuri'unmu ya ɗan arewa, su 'yan kudu sun haɗa ƙuri'unsu ya ɗan kudu. Bayan zaɓe akwai cinikayya tsakaninmu, ƙila akwai auratayya da za ta iya shiga tsakaninmu. Zan je sabga a jihohinsu, za su zo sabga a jihohina. Wannan shi zai ƙara lalata wannan mu'amalar tamu a tsakaninsu. Ai an yi da lokacin da za mu ɗauko kayan gwari, ko ya sani a arewacin Najeriya ke da su, in motocinmu sun tafi za a tare su a falfasa su a yi masu ɓanna. Mu kuma za mu je mu ɗauko mai, za mu ɗauko wasu abubuwa da ba mu da su, za mu fito da motoci daga Legas ta ruwa mu shigo da su siyo arewacin Najeriya. To haka za a yi ta tahiya. Ba na ƙi Bola Tinubu ba don yana ɗan kudu, a'a, ni dai ban ga lahiyar da zai sa in zaɓe shi ba. Sannan kuma in an ce zai ba da gudunmuwa da yana APC, wace gudunmuwa ya ba APC wadda ta je ga al'umma talakawa, musamman na arewacin Najeriya?
Duk wannan abubuwan da maganar da ke tafa mun yi shekarun da aka ga kwashe shi, ba wai shugaban kasa ba ne, kuma ba mataimakin shugaban kasa ba ne, ba wai dan majalisa ba ne ba, ba kuma gwamna ba ne ba. Misali, kusan dai shi jigo ne ta wata jam'iyya. Kana gani idan lokaci misali ya zama shugaban kasa, ba nan ne bai samu damar da za a iya auna shi a ga Irin ya nauyin sa yake, sannan kuma me iya yi, me ya kasa?
Mafi yawa 'yan majalisun da muke zaɓowa a arewacin Najeriya, lokacin da suka hito takara muna yaƙarsu da me ka taɓa yi, me kai ma yankinka. To yana da kyau shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa mu ji miye ma yankin shi kuma miye ma arewacin Najeriya.
Kafin ma
Kafin har mu yarda da shi, mu zaɓe shi. Ai a jihohinmu, musamman jihata ta Katsina, an yi hare-hare na 'yan ta'adda, kashe mutane da sauransu. Duk wancan lokacin ban gan shi jihar mu jaje ba. Wa'anda ƙila ke wakiltar shi a Katsina ta fefa, ban gansu sun je jaje ba. Ban ji sun kai ma talakawan jihar Katsina gudunmuwa ba da sunan Bola Ahmed Tinubu ya ba da. Amma gabanin yaƙin neman zaɓe yanzu sai ga ana shiga irin waɗannan jihohin har ana kai gudunmuwa.
To, Suleiman, bari mu je ga batun abin da ya shafi irin kiraye-kiraye da ƙungiyoyi na waje suke yi, kuma duk suna duk abin da ya shafi sa ido ne domin a tabbatar cewa wannan zaɓen da za a yi ya zama sahihin zaɓe. Na ga wato sahin nan da ke kula da sahin Afirka a Afirka na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fito ƙarara ya kira ga Najeriya lallai da a tabbatar cewa wannan zaɓen an yi sahihi, kada a rinƙa yin zaɓe wato wanda zai zama ba ingantacce ko kuma zaɓen zai kawo husuma a ƙasa. Haka ita ma ƙungiyar nan da ta shafi ƙasashen Afirka wato ECOWAS, ita ma ta fito ta nuna cewa lallai zaɓen Najeriya na da matuƙar muhimmanci fiye da sauran duk zaɓuɓɓuka na Afirka, kuma ma fiye da sauran zaɓuɓɓuka da aka yi a baya. Wanda yake a yanzu haka dai nahiyar Afirka ta tsinci kanta a cikin wani rigingimu na siyasa da kuma tattalin arziki da kuma rigingimu na ƙalubalen tsaro, musamman kuma yanayin da aka dinga samun rigingimu na mulki. Wasu shugabanni suna son su tafi wani wa'adi na daban. An samu wasu an yi musu juyin mulki wanda ma har yanzu ana nan cikin wannan dambarwa. Sun nuna cewa muddin idan Najeriya ta samu matsala, to fa tamkar nahiyar ce ta samu matsala gaba ɗaya, tunda ita ce uwa, kuma yanzu ita ce tafi ko ina yawan jama'a. Yau ko Najeriya fashewa ta yi, babu wata ƙasa ta iya ɗaukar 'yan gudun hijiranta. Saboda haka kana ganin irin waɗannan kiraye-kirayen da suke yi akwai wani tasiri da zai a game da tsarin zaɓen da a tabbatar cewa zaɓen an yi shi mai tsafta?
Alhamdulillah. Lallai kiraye-kirayen ai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ita ma INEC ɗin ta hitar da jadawalin zaɓen a cikin tsari. Kuma ita gwamnatin tarayya ta ba da gudunmuwa kusan kashi 70 daga cikin yadda za a aiwatar da zaɓen cikin lumana, cikin tsari. Dalilin da ya sa na ce haka kuma, duk ɗan Najeriya ai yana kallo cewa tunanin zai ga Janar Muhammadu Buhari yana shiga hurumin jam'iyya tai a ko'ina aka tai, ko yana nuna fifiko ga ɗan takarar shi, ko yana sa a tursasa ƙuntata ma 'yan wata jam'iyya. To kaga sai ya kauce ma wannan, kuma ba mu ga jami'an tsaron mu a ciki ba kan wannan. To kaga wa'in hangen da ƙungiyoyin duniya ke hange da kuma son tabbatar da haka a Najeriya, hanya ce wadda ta nuna zai tabbatu. Abin da yasa na ce zai tabbatu, duka jihohin da ɗan takarar jam'iyyar PDP ya je kamfen da jihohin da shi Bola Ahmed Tinubu ya je kamfen, in ka kalli hakan za ka ga za a je a yi abun cikin lumana. In kau har za a je a yi taron cikin lumana a dawo, wannan shi ke nuna cewa za a yi taron, ko in ce za a yi zaɓen cikin lumana, cikin jin daɗi, tare da haɗin kai ba tare da rikici ba. Domin mun gansu sun haɗu a airport ai. Ya kai su biyu ko su uku.
Su 'yan takarar kenan.
Su 'yan takarkarin suna tattauna. To kai kuma mabiyi, dan me zaka zama wani soko cewa dan kana son wani ka zo kai hayaniya? Ai Janar Muhammadu Buhari lokacin da ya ci zaɓe, Goodluck Ebele Jonathan ya kira shi ya mai congratulation. To kuma shi muna da tabbacin cewa Janar Muhammadu Buhari zai bari a yi zaɓe na gaskiya kamar yadda gaskiya ta sa ya zamo. Kowa ya sani ba kwata aka yi ba. Sahihin zaɓe aka yi aka zaɓe shi. Haka ya zo na biyu ya aka yi zaɓe successful, zaɓe ya tabbata aka kuma bashi. To don me kuma shi da muke kallo a dattijo a ce yau yana shugaban ƙasa ya bari a yi maguɗi ko a yi kama karya ko a yi wani abu wanda bai dace ba wurin aiwatar da zaɓe? Shi yasa ni a zaɓen Najeriya, a dai tashi na matsayina na ina yaro, ina ganin ba a taɓa zaɓen da 'yan al'ummar Najeriya za su ji daɗi ba kamar wannan zaɓen.
Saboda?
Za a yi zaɓe cikin natsuwa, za a yi zaɓe babu rikici, inda a gida ɗaya za ka zo ka iske ana kai jam'iyya kaza kake, ni ma jam'iyya kaza nake, ni he kaza.
Za ka iske a majalisa duka abokai ana kaza, ko ka iske motar wa'in siyasa jam'iyyar ta zo in wa'in motar wa'in jam'iyyar ta zo in wuraren, kuma za a gansu duk abokai ne. Ila za ni wani wuri ce kai mota ta bata lahiya, mu shiga taka mu je, ko mu shiga taka mu tafi. Da ba a yin wannan. Ko ganin ka aka yi da shi yakan ji jam'iyyar kana nema ta kore ka.
Idan aka da wani ɗan takara.
Idan aka ganka da wani ɗan takara ko mota wata jam'iyya ka shiga ciki. Amma yanzu alhamdulillah za ga al'ummar Najeriya sun gane suna cuɗayya da junansu da jam'iyyu, su zanna su yi raha da sauransu. A jiha ta Katsina ai na ga duk kwarannan, na ga Sanata Yakubu Lado. To don ni kuma zan zama mai tada hayaniya ko mai tada hitina a cikin jihata? Dukkan su 'yan jihata ce, mahitai jiha muke kallo. In kuma shugabannin ƙasa ne, ƙasai muke kallo. Kaga ashe hayaniya ba tamu bace. In mun yi hayaniya, dukiyar ƙasar mu ce muke tarwatsa. Inda aka yi hayaniyar siyasa kan zaɓe, za ka ji toye-toyen da ake yi ba abin talaka ba ne ba, mafi yawa kayan gwamnati ne. Kuɗinmu ne za a ɗiba a sake gyara wa'annan kayayyakin.
To ina ganin za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ƙara sauran batutun da suka rage mana, musamman ma wato kiraye-kirayen da kwamitin nan da ke yunkurin ganin an sa hannu domin wanzar da zaman lafiya a zaɓen da za a gudanar.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar kuku. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin hilli irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗingin Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za je mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Ina Muka Dosa. Yanzu kuma za mu dora ne da kayan da muka tsaya. Kamar da gaya muku dai, shirin Ina Muka Dosa shiri ne wanda yake zo muku a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM, kuma tare ne da Sula Dudu Ƙofar Marusa, wanda jigo ne a jam'iyyar APC, inda muke duba abubuwa da dama da ya shafi ta kanta tsarin demokuraɗiyyar da kuma yanayin da ƙasar mu Najeriya take ciki. Da haka yanzu za mu duba batutuwa da dama da ya shafi wato kwamitin nan ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin soji Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, sai kuma mu shiga cikin jihar Katsina don mu ga wace waina ake toyawa. To Sula Dudu, kwamitin nan na Abdulsalam Abubakar kusan ba wai wannan karan ne ya fara ɗaukar matakai na tabbatar cewa 'yan takara suna sa hannu domin a ga cewa an sa hannu kuma don a samu nasara wajen wanzuwar zaman lafiya, an yi gudanar da zaɓe ba tare da tashin hankali ba. A naka nazarin da kai, me tasirin wannan aiki na wannan kwamiti?
Tasiri ne babba wanda zai kawo ci gaba a ƙasa. Ai ci gaban ƙasa ya danganta da tsaro. Shi kuma yarda mu haɗu za mu yi abin nan cikin jin daɗi ba tare da an tada hayaniya ba ko rikice-rikice, shi ne zai kawo maslaha da zaman lafiyar ƙasa da mu 'yan ƙasa ma baki ɗaya. Ko da dai na ga a can baya akwai wanda na ga ya ƙalubalanci cikin 'yan takarar shugaban ƙasa wannan zuwa a rubuta wannan yarjejeniya, cewa shi ya ƙaurace ma abu domin yana ganin yadda aka yi tsarin da inda za a yi abun, bai yarda da cewa wannan kwamitin shi ne ya ɗawainiyar wannan abun ba. Yana zargin Ɗan takarar jam'iyyar APC shine ya ɗauki ɗawainiyar wannan program. Abin nan duka magana zaman lafiya aka ce, sai na ce ni ban so in sa hannu. Ɗan Najeriya shi da ke so nake so ya zaɓe ni, zai kalle ni? Ba ni layin masu son ƙasa ta zanna lafiya, kuma ban shirya tahiya in nemi yaƙi neman zaɓe cikin lumana da jin daɗi ba. Ina ganin gudunmuwa ce ba Najeriya, gagarumar gudunmuwa, daidai da a ce shi ma takara ya hito da tunanin zai iya ba da gudunmuwa. Domin duk wanda zai hito ya ce ku zo da kai da wance ku zo ku yarjejeniya, za ku zanna lafiya, za ku yi kaza, za ku yi kaza a rubuce. Ai meye matsalar Najeriya? Ai rubutu. Duk matsalolin da ke faruwa a faɗin ƙasar nan, rashin rubutun shine ya kai mu.
To yanzu misali, yanzu idan muka duba ita kanta jihar Katsina, kusan jihar ta tsinci kanta a wani yanayi na kalubalen tsaro, kuma ana mata kallon a matsayin jiha ce ta shugaban ƙasa. Wani in akwai wata jiha da ya kamata ta samu kulawa ta musamman ta yadda za a kawo wannan matsala, za a kawo ƙarshen wannan matsala, ba kamar jihar Katsina. Yanzu wani hali ake ciki?
To jihar Katsina a yau da jiya da sauƙi bisa ga da, domin za ka je ka iske an ƙona gari, an kwashe abinci, kayan masarufi a garin, ko ka ga an waye gari an ɗauko gawa 10 an taho gidan Sarkin Katsina, ko a kawo mai girma gwamna a ce mutane ne aka kashe. Amma yanzu da sauƙi yawan adadin mutanen da ake kashewa, amma ɗauki ɗaya in, ɗauki ɗaya in, ɗauki ɗaya in ana yi. Gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya sun yi bakin ƙoƙarinsu, domin mai girma gwamna ya sayo motocin yaƙi ya raba a ƙananan hukumomi da dama. Yanzu alhamdulillah, domin na bi yaƙin neman zaɓe na shi ɗan takara Dikko Radda, kuma babu inda muka je muka yi katari da irin wannan tarzoma, kuma inda ba a cewa ba a zuwa mun ziyarci wannan wuraren.
Kuma kun shiga lafiya kun fito
Mun shiga lafiya, mun hita lafiya, sai wasu 'yan wurare da aka samu kurakurai na canza hanya.
Saboda
Sai dai yawa, sai dai a ce rashin kula.
Wato an samu su ƙalubale ko kuma su 'yan ta'addan sun hana ku wucewa kenan ko kuma?
Ba inda ta da suka hana mu wucewa, mun shiga duk inda muke so mu shiga. Dai wata mota ɗaya ce da ta bi bypass, ita ce ta riski wannan ƙalubale, suka halbe ta, kuma Allah ya taimaki mutanen mu ba wanda ya rauni ya gudu. Suka zo suka toye mota, har mota ɗan majalisar Safana, ina ga Hilux, akwai mota da suka toya. To kaga inda da ne wurin bai zuwa, domin duk inda aka ce bai zuwa, ni ɗan takarar nan na ga ya je wuraren ya kuma yi kamfen a wurin. To kaga nasara sosai an same ta. Da duk rana kaza ne ka ji ƙaramin hukuma huɗu, biyar, shida, wanda a duk wannan rana an kai hari, kuma za ka ji dandazon al'umma ne waɗanda aka gani sun kai hari sama da mutum 20, mutum 10, mutum 30. Amma da za ka ji an yi kururuwa, za ka ga mashin ɗaya ne goyon ɗaya, biyu, mashin biyu ne. Kaga ɗan Katsina ya ce bai samu nasara ba ta tsaro, to bai gode ma Allah ba. In ka kana so ka samu nasara, to lokacin da ka ga nasara ka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara baka wata nasara a kai. Duk mutumin da ke Batsari, yake Safana, yake Ɗan Musa, yake Kankara, waɗannan wuraren an samu canji bisa ga da. Amma har yanzu akwai ƙalubale da ake gani sosai, waɗanda ya kamata a ce a yankunan ana taimaka musu da tallafi da dama, domin 'yan uwanmu ne talakawa, su ne ke cikin hali, su ne wanda ibtila'in ke faɗawa.
To yanzu na ganin a jihar Katsina za mu so mu ji wacce wainar ake toyawa ga tsari ta kanta harkar yaƙin neman zaɓe da kuma ita kanta ma dai siyasar da ake tafiyarwa yanzu haka, tun daga jam'iyyu da yawa, kuma ana ganin kamar wannan karan akwai ƙalubale. Wasu na ganin cewa bayan ita kanta jam'iyya mai mulki ta APC take ganin cewa tamkar ita za ta kafa gwamnati, to an samu wasu jam'iyyu su ma masu ƙarfi na adawa waɗanda su ma sun fito da ƙarfinsu. Da haka nan za mu so mu ji wacce waina ake toyawa.
To ni dai matsayina na ɗan jam'iyyar APC yau da ke gaban ka ban sani ba ko gobe. An je yaƙin neman zaɓe local government 12 da ke Daura zone. Duka an ziyarci wannan wuraren ward by ward da ni. Mun dawo Katsina zone, local government 11, an ziyarci wannan wuraren da ni. A dai yanzu ɗan APC na jihar Katsina ya zo ya ma tutiya ya ce wai APC na da nasara, ƙarya yake.
Saboda?
Bayan ya ce na ce ƙarya yake. Ai idan ina kishin talakan jihar Katsina, bai dace don ina APC ba in zo in ce da tsiya sai na ƙaƙuba mata Dr. Dikko Umar Radda. Dikko Umar Radda tsohon ciyaman ne, kuma tsohon shugaban Sumaila ne. A lokacin da al'umma ke cikin hali Na rashin tallafi da sauran abubuwa, ya riƙe mukamai da dama inda ya kamata ya taimaki al'umma ko da ya yi, amma al'umma ba su gani ba. Domin duk inda muka je, ƙoƙarinmu mu ji mi jama'a ke cewa, kuka suke yi.
Da kuma irin bincike ƙila za ku iya bincike ku ji wani yanayi.
Ba local government da aka je ni wanda zan bi taron mu kawai da riƙa ina jin biyu daga jama'a, wallahi kuka suke yi.
Saboda
Wani lokacin in ka je wata ƙaramar hukuma, za su ce mu rabon da mu gan ku ko mu ga irin wannan kwambai ko an zo mu jaje ko wata murna ko sauransu tun wancan shekaru 3 da suka shuɗe.
Ƙauyuka kenan ko?
Ƙauyuka kenan. Ai suke da ƙuri'a. Ni mutumin birni ya ka ga man wa zan zaɓa? Ina san wa ya dace. Mutumin ƙauye ne ake ma dodorudo dama. A cikin garin Katsina, ko in ce a cikin jihar Katsina, akwai garin da muka tashi daga Ingawa zuwa Kusada. A wannan hanyar muka bi ta muka yi awa 2 cikin tafiya. Wallahi ba a Katsina ba, a Najeriya ban yi tunanin akwai irin local government da za a yi ma irin wannan tafiya da mata ta hanya irin haka ba. A hanya ba aikin jam'iyyar mu, ba aikin ɗan majalisar tarayya wanda ke wakilta wannan yankin wanda za mu nuna a wannan wuraren. To ina wannan garin zan ɗau ƙuri'a ta in ba jam'iyyar APC? Ai al'ummar kingin yankin za su kalle ni a mahaukaci. Muka dawo Kurfi, muka shiga wani gari da ake ce ma, muka tafi cikin daji ne, gari hanya ba kyau, ba wuta, ba ruwa a wannan garin. Mutumin ƙauye an kashe mai ɗan uwa, an kashe mai uwa, wani an kashe mai uba, an lalata dukiyar shi. Baka zo mai jaje ba, baka taimake shi ba, baka yi aike ba. Yau shine ka zo neman ƙuri'a. A jihar Katsina za ka samu local government da dama suna kuka a gidajen rediyo, suna neman tallafi ga 'yan majalisarsu na tarayya ko na jiha da mota wadda za a riƙa ɗaukan mara lahiya daga cikin wannan ƙaramar hukuma zuwa asibitin da ke cikin garin Katsina, ko daga cikin wani ƙauye a zo cikin wannan ƙaramar hukuma da yake wakilta, amma mota ta gagara. Amma yanzu ka je Katsina ka ga duk local government da ka je a cikin garin zaka iske motar kamfen ga ta nan mai leda an kawo. To ina wannan garin zan ba APC ƙuri'ata? Mota nake nema dan in matata za ta haihu ko mahaifiyata ko ƙanwata na cikin hali, a ɗauke ta a tahi binni ko a tahi asibitin ƙaramar hukuma. Babu mota, ba a bamu mota ba, amma ga ta kamfen nan na shigowa cikin unguwanninmu tana yawo. Ba a zo mamu jaje ba, amma ranar zaɓe an san a kawo mamu akwati har a kawo jami'in tsaro ya tsare shi. To mutanen da ke wa'annan yankunan sai su ɗauko ƙuri'a su miƙa ma APC da ta musu mi. Wallahi akwai wuraren da nake mamaki da nake kallon mutanen garin sun biyo mu har sun zo inda muke. Yanzu ina Batsari zan kalli wani ɗan APC ne, ko ina Ɗan Musa zan kalli wani ɗan APC da ya mammi?
Me yasa ba kallace ba?
In an ce akwai ciyaman Batsari, ko akwai ciyaman Ɗan Musa, ko akwai ciyaman wata ƙaramar hukuma, da dare ya ka buga mewa kana ina ciyaman yake yana Katsina na yake zanne da iyalin shi.
Ba ka zama a can gida.
To ina yake? Ta ina za a samu nasara? Wace irin gudunmuwa zai ba da? Kuma jami al'umma ma za su kalle shi. Ai mun yi zaɓen ƙananan hukumomi Katsina, duniya ta samu mu ido ta kalli yadda aka yi zaɓen. Kowa ya sani jam'iyyar PDP ta yi ƙoƙari a wannan lokacin.
A jihar Katsina kenan?
A jihar Katsina. Ko da dai dama Najeriya ana kallon zaɓen ƙananan hukumomi kawai na gwamnoni ne, ai haka ake cewa. Da an ce zaɓen ƙananan hukumomi ne kai ce Allah ka bari, magana ce a buge zabi a kwashe ƙwaya.
To batun abin da ya shafi su kansu 'yan takara na wannan jam'iyyu, yaya suke tafiyar da yaƙin neman zaɓen su?
To gaskiya ana tafiya A jiha ta ana taya da yaƙin zaɓe cikin jin daɗi, cikin lumana, babu hayaniya, babu kuma 'yan daba.
Katsina kanta.
Domin ina kallon waɗanda ban bi ba, ina kallo a Facebook ga sunan bidiyoyinsu, kamar yadda zaka ji suna cewa a rabu da siyasar Facebook, a rabu da waye. APC da ta zo ƙasar nan, jin ta waɗannan hanyoyin kafafen yaɗa labaran aka tallata ta. A nan gidan kun sha ƙalubale wanda har aka riƙa hana ku program sabida gadan-gadan kuna yaƙar jam'iyyar PDP. Duniya na kallo, duniya ta san haka. Amma yanzu zaka ji wani ɗan APC ko da yake mutanen da wanda zai zo ya ce yau a rabu da siyasar Facebook ko siyasar media da sauransu, kila bai san media ba. Ai nan da ya zo yake bayani media ce.
Tunda ita ce za ta yaɗa abubuwan da ake.
Ita ce za ta yaɗa abun, amma cikin yana bayani ya soki bayanin shi, ya soki media. To me matsayin shi? Ai tun nan wurare ya ɓata kalaman shi da abin da yake, domin a Najeriya ba gidan da ya ba jam'iyyar APC gudunmuwa kamar wannan gidan. Ya sha ƙalubale Kuma ya jajirce, ya cije, ya riƙa yin program ɗin shi a jam'iyyar APC ta kai ga nasara. To sai kuma yanzu wani ya ce wai bai dace ba ka kalla ta nan. Ni a Facebook nake kallon waɗannan abubuwan wa'anda ban je ba, inda ina jam'iyyar APC yanzu ba za ka iya gani kamfen na jam'iyyar PDP ba. Abin da ke ban haushi, ke ban takaici.
Ba maki idan suka yi ƙoƙari suka jawo ka, kamar yadda na ga wasu ma, kila wasu ma da suka riƙe mukamai ma fiye da kai din, da kuma wasu wanda suka zara cewa cin jam'iyyar, to kuma nan da nan ban sauya musu ra'ayi sun koma. Kuma wannan ana ganin ai tamkar wani gishirin miya ne da sun canza sheka. To ba ganin kai kila ba mamaki da haka hakan tana iya ba mamaki abubuwa su canza.
Ai ɗan siyasa da zai zo ya iske kayan yaɗa labarai gaban shi ya ce ya tsaya jam'iyya kaza mutu ka raba, sai in tunanin ba siyasa yake ba. Addini ma ya ce inda ka ji matsi ka matsa. To don mi fagen siyasa za ka ce wai kai ba za ka matsa ba? Gwamnan jihar Katsina jam'iyyar PDP yake. Akwai kwamishinoni mukarraban shi da dama jam'iyyar PDP suka baro suke ciki. Akwai mutanen da suka bar jam'iyyar APC suka kuma tafi jam'iyyar PDP. To yanzu kuma sai kai ka zo ka ce ai wancan kaza, wancan kaza, ko ka zagi wani, wata ran za ku haɗe jam'iyya, ko da mun riske kanmu mu ma cikin irin haka. Ai na zanna jam'iyyar PDP, na kuma kalubalance ta da ina APC.
Kuma ka fita ga kuma ta kila.
Kuma na hangi matsaloli. Zan biyo ka yau takarar gwamna, ga wani in yana yi in kiya in ce kai nake yi a jam'iyyar PDP ko jam'iyyar APC. Amma lokacin da ba ku samu nasara ba da wani wanda na ƙi da kai da na so, sai wani can da wanda ban ma yi tunani ba shi ya ɗau zaɓen. Akwai lokacin da za ku taho kuma ku takarar sanata, yana ga shi kuma a ɓangaren sanata wa'in ma yi ka cancanta. Kaga yana kana ga na jam'iyyar shi in har ina yi dan a taimaki al'umma. Ba lalle ba ne ba dan na ƙi ka takarar reps in ƙi ka ta sanata, ba lalle ba ne dan na ƙi ka ta sanata in ƙi ka ta gwamna, ba lalle ba ne ba dan na so ka takarar shugaban ƙasa yau a ce kana iya sanata, dan wanda takarar shugaban ƙasa yana iya takarar sanata. A ce yau na taho ina bin ka, a ce laifi ne. Siyasa ta gaji haka, dan jam'iyyar nan ta PDP majority mutanen da ke nan su ne. Rabi'u Musa Kwankwaso ai PDP yake tica, Atiku Abubakar shi aka kawai APC nan ya tica. In ka tafi Peter Obi shi ma yana cikin mutanen Buhari da yau shi ma yana can wata jam'iyya daban. To kaga wannan kaɗai ya isa mutanen Najeriya ai su shiga taitayin su. Ka dai diba waye ke da nagarta, waye ya dace ka zaɓa. A dai haka yadda ake a Katsina, ban sani ba ko gobe ko bayan tahowa ta yanzu, kila kan shigo Abuja nan ana ta ana gyara. In an gyara ma talakan da ke ƙauye, talakan da ake kai hari, talakan da ke cikin kunci, zan je in zaɓi jam'iyyar APC, amma ba zan yi zaɓa. Kila zan iya zaɓen ɗan majalisar tarayya in zaɓi na jam'iyyar APC, kila zan iya zaɓen ɗan takarar sanata na jam'iyyar APC, kila zan iya zaɓen gwamna na jam'iyyar PDP ko in zaɓi na APC. Amma dimin dimin babu dalili a ɗan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya, yau in ga hannun shi ya ce ya dangwala ma Bola Ahmed Tinubu bisa ga wata hujja.
Wannan ka nuna cewa da kana ganin lokaci da ya kamata a yi zaɓe a manta da maganar jam'iyya a yi cancanta kenan.
To idan ma ka ce jam'iyya kake yi, Bola Tinubu ɗan jam'iyyar ka ne. A jihar ka wane ne jigo gare ka ga Bola Tinubu? Ai siyasa tana hangen matattakala. Ai ban iya hawa nan sama sai na bi ta step by step kana in tafi. To ta ina in kana cikin damuwa ko koke ko wani abu, ai ba sai ka zamo ba kake iya kai tallafi a yankuna. Ko waɗanda ake ba koken kawai za su tsane a mawaƙa. Ba har wanda aka ba da ba matsayin temporary aka ba da mataimakin shugaban ƙasa dan jihar Katsina. Wallahi talla akwai mutanen da daga jihohi da suka riƙa buga man suna ce min wai wane ne Ibrahim Masari a Katsina?
Inda ba su ma san shi ba kila.
Ba su ma san shi ba. Wallahi akwai yan jihar Katsina suke ce min wai wane ne shi, ka shiga Facebook ka ɗauko hoton ka gwada ne. To a jihar Katsina ni dai yanzu ban sani ba, hular Tinubu sayanta ake ga mai son shi. Babu wanda zai ɗauko ta ce magata. Sai dai yanzu da ake taron kamfen, kila yanzu a local government sai ma kila yana da provision din ya saye ta ya ba da ga ya takara, ko dan majalisar tarayya ko na sanata ya saya.
To ba kyauta ne dole idan mutum ya saka koya abin yake.
Amma wani jigo a jam'iyyar
Me yasa?
To ni dai ina jam'iyyar APC, ina da kusan guda biyu ko uku, biyu sayan ta ne, ɗaya kyauta aka
bayar. Ko dai soyayya ce kawai sa?
Ai akwai shi ne ake ce ma shahada'u. In ka ce ma ɗan APC wanda ke cewa ai sak ya zanna ne ma bayanin ci gaban da zai yi a jiha ta a mazaɓa ta, bai san shi ba. To amma in zan kalli APC in ce zan iya yin sak, zan iya hangen wasu abubuwa waɗanda majority an ɗauki 50-50, ba sai an ce 70 ba 25, a'a, 50-50 ma aka ɗauka, 100% ina cewa a tafi. Amma dan mi ina kallon mutanen Batsari cikin hali? Dan mi ina kallon mutanen Ɗan Musa cikin hali? Ina kallon mutanen Kankara, ina kallon mutanen Sabuwa. Kamfen muka je a yi yankin Daura, jami'an tsaron da ke bin mu kamfen Katsina ai ba su ba ne ba, ƙara muka yi. In an tuhunto ƙara ake. In har ɗan takara zai tafi da jami'an tsaro su tsare shi, don mi shi talaka ba za a ba shi gudunmawa tsare shi ba? An wuce siyasar yau ka hidi ra'ayinka a yi ma barazanar ɗauri ko kamu. Duk mutumin da ya ce ma ɗan gwagwarmaya ne shi, da ka tambaye zai ce an kama ni, an buge ni, an sare ni. To kana siyasa a yi ma irin wannan barazanar, ɗaga darajar ka aka yi, domin CV ɗinka ne ya samu nasara, za ka riƙa hidin su, kai tutiya da su. Duk an wuce wannan siyasa a yanzu, ko da yanzu akwai ɓata gari cikin 'yan takarkarin da za ka iya tsinta su cikin irin wannan layin. Amma mu dai a jihar mu, alhamdulillah.
Amma ya kai na alamun naka hasashen yanayin zaɓen zai iya kasancewa?
Zaɓen jihar Katsina yau a zuba masa hwaihwai, jam'iyyar APC ƙasa take.
Jam'iyyar taku kenan?
Sai dai akwai ɗan daɗi miya.
Jam'iyyar taku kenan?
Eh, akwai wanda suna zanne gaban oga, 'yan yasa oga. Su ba su gaya ma akwai matsala, domin ba su santa ba, ba su ganta ba. Idan ka tafi ka zagaye teburin gwamna, zagaye da shi, duk mutanen da ke zanne da shi, ka ga ya ɗauki waya ya kira ka, lokacin ka ne yayi. Lokacin da kake hidin abin alherin su, babu wanda zai ɗauki waya ya kira ka a yi ma godiya. Amma da za ka hidi sheri ɗaya nasu, sai ka ga har kunya ba a ji a iya kiran ka. Shine matsalolin da jam'iyyar APC ke fuskanta. Shahada'un tana nan cikin jihar Katsina zube, daga dan kama har dama farkon Katsina da ƙarshen ta. Matashi dai wanda ya daɗe yana cikin wannan huɗu yana san shi. Ila in buge-bugenta na sani kana yanzu shi kake yi. Ban nuna wani gata da jam'iyyar ce ma na gida ko wani abu. Alhamdulillah, ni a jam'iyyar APC na je Saudiya. Amma in mutum ya san gwagwarmayar da ne, ya kamata in Sule Dudu ya zo nan wuraren a ce shi zai iya ma nemo ma alfarma ofa.
Saboda gura
To Sule Dudu ma bai anshe ta ba.
Ta yanzu ba mu san ko ƙafa nawa ka samo wa mutanen ka ba. Kila ba maki ko abin da
Eh, in na ce zan ta yi, ba zan yi ƙarya ba, zan ce akwai ɗan majalisar tarayya mai gida na da shi ne ya sanadiyar kai ni Saudiya gwargwado kai kusuwa gare ni ta ɓangaren ayyuka. Na samo ofa guda biyu ta teaching ga wasu da suka yi jarabawa su ma na gaya mai gashi gashi, kuma yayi bakin ƙoƙarin shi follow up suka samu.
Koyarwa.
Amma in ka san ƙoƙarin da muka yi ga jam'iyyar, ya kamata a ce duk inda aka ce a nemi alfarma za mu neme ta.
To kasance da lokaci na hararan, za mu so mu ji wani saƙo na musamman ka da shi ga su al'ummar jihar Katsina da ma sauran 'yan Najeriya baki ɗaya, musamman gabanin wannan zaɓe da ke tafi a Najeriya, da kuma duk wasu irin gudunmawa da ya kamata ce an samu don cewa Najeriya a samu nasarar gudanar da wannan zaɓe kuma Najeriya ci gaba da samun haɗin kai.
Gaskiya ne. To al'ummar Najeriya, abin da nake so su zamo masu yi ma Allah godiya. Domin ka samu nasara ka gode ma Allah za ka samu. Gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yi bakin ƙoƙarinta. Domin duk inda da za ka je ɗan minista ko ɗan tsohon shugaban ƙasa ko ɗan gwamna ake ɗauka aiki. Wane ne ke ɗawainiya da al'umma a kowane lokaci? Wallahi babu dalilin da zai sa in tahi in dangwala hannuna ga jam'iyyar APC sak. Ina ganin in ana neman wanda ke so ya ci amanar ƙasa ya cutar da rayuwar shi, shine wanda zai taya saka.
Wato a lokacin cancanta kenan.
A duba cancanta shine gaskiyar magana. Ka diba cancanta wanda ya dace ka zaɓa. A jihar Katsina ina kallon turka-turkar siyasa da ake yi da Sanata Yakubu Lado da shi ɓangaren tsohon gwamna Ibrahim Shehu Shema. Sanata Yakubu Lado jam'iyya ce ya riƙe shekara da shekaru. Ya taho ya takara, tsohon gwamna ya ware ya ja tunga da mutanen shi. Yakubu Lado to shi ɗaya Allah ya tsaya mai ya zamo ya ciwo primary election, ya zamo shi ne ɗan takara. Saɓanin shi wancan ɗan takarai da shi tsohon gwamnan ya tsaida. Kaga tunan za ka gane alherin da ya ne yake bin shi aka zaɓe shi. Yau shi ne ɗan takara. Kuma suka ja tunga har yanzu ba su goyon bayan shi. Kuma har yanzu idan ka ce ƙara tururuwa karɓuwa yake yi. Jam'iyyar APC kuma ita ce in ta zage shi ko ta zagi wani.
Kamata duk local government da muka je sai mu nuna wani aiki da jam'iyyar ta yi. Mu ce nan garin mu muka yi muku borehole kaza, nan garin mu muka gina muku makarantar in, nan garin mu muka yi muku hanyar da muka taka muka zo nan, nan garin marayu da aka kashe kaza mun ba su ayyukan yi, mu ne muka taimake su. To amma sai mu zo mu ce ku ba mu amana, dan ni ne dan amana. Bisa ga wata hujja? Sadda ka samu dama ka kake Abuja, mi kai ma? Ai ba hujja ba ce wajen kana jam'iyyar APC. Mutanen nan zaɓe ke matsowa. Ina tunanin idan da ɗan majalisa ya canza waya, yanzu ne lokacin da ya kamata ya buɗe layin ya kuma ƙara layuka don ya ji koken da ke da matsala ya gyara. Ka je jihar Katsina ka gani, wayoyin su kulle, ba za su ji saƙon ciyaman na ƙaramar hukuma ba, shugaban jam'iyya kenan, ba za su ji saƙon abu da ke yawo cikin al'umma ba. Yanzu kansilolin mu in ka kalle su cikin kunci suke, cikin wahala. Ciyamomin mu in ka je ka iske su bashi kawai suke ci, cikin wahala suke. In ka kalli mukarraban gwamna su kuma da ba su da appointment irin ko in ce zababbu, za ka je ka iske su duk ba haka gansu ba, kamar sun bilicin. Za ka ga motocin su ba su ka sani ba, gidajen su ba su ka sani ba. Amma da za ka ware da ɗaya ka yi magana, zai gaya ma ba daɗi. Kuma har yanzu Katsina ba mu ga sun yi resigning ba, sun ce sun aje mukamin su da gwamna Masari ba su samu. Kuma shi gwamnan ba mu sani ba, ba masu ba shi shawara ne. Ai yana kallon halin da talakawa ke, sai ya ce a kira mai wance da suka yi wahalar nawa ta siyasa, me aka saka mai da shi, ina kake aiki, ko ina muka yi ma wani abu wanda ka ce ka gina gida, ko ka samu wani abu wanda ka dogara da kanka. An wuce wannan siyasa irin wanda ake yi jihar Katsina. Wani aiki yake so ka bashi, wani kasuwanci yake so ka sa shi, wani karatu yake so ya tahi yayi. Sai su diba su ga matasan irin suwa suka taimaka. 20,000, 10, 30, kai haɗari ba ta yi ma matashi. In dai kana so ka gina shi, ka bashi aiki, ko ka maida shi makaranta, ka biya mai kuɗin makaranta, ka riƙa biya mai school fees. Amma babu dalili matashi ya ma wahala kawai sai shekara ta ka ɗauko 100,000 ka bashi, 100,000 ne.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka ina ganin iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Ina Muka Dosa na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Sula Dudu Ƙofar Marusa, wanda muka duba batutuwa da dama da ya shafi tsarin demokuraɗiyyar ƙasa da kuma yanayin yadda ake tafiyar da yaƙin neman zaɓe da kuma yadda al'umma ya kamata a ce sun mai da hankali wajen yin zaɓen nasu, musamman a wannan lokaci da za a gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa da kuma gwamnoni har ma da 'yan majalisa a Najeriya. To Sula Dudu, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
To ina godiya. Allah Ubangiji ya taimaki gidan rediyon Farin Wata. Allah Ubangiji kuma ya ba ku nasara. Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓe lafiya a ƙare shi lafiya.
To alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na Ina Muka Dosa. Da haka nan ni abin da na shirya na gabatar da da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a kasance da mu a wani cikon domin ganin wani sabon shirin. Anan muke cewa majima da yawa.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.